To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci muke masa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Haka wannan rana ma ta Talata, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025, muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana ta Talata rana ce wanda za mu iya cewa za mu tsakuro muku abu biyu. Abu na farko, za mu tsakuro abin da ya shafi wasan dambe wanda ake fafatawa a jihar Katsina na mashin na mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati na jihar Katsina, Abdulkadir Andaje, wanda shi mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina ya saka, wanda mashin ne na kimanin kuɗi naira miliyan 1 da wani abin. Wanda ya lashe na farko zai samu wannan mashin, wanda ya zo na biyu kuma zai samu kimanin kuɗi naira 300,000. Haka wanda ya zo na uku zai samu kimanin kuɗi naira 150,000. Haka duk wanda ya buga wannan wasa na mashin, ko an buge ka, kana da kuɗi naira 20,000. To wannan mashin, wasa na mashin wanda ake fata a jihar Katsina a gidan damben Aminu na Sandambe da ke Open Theater da ke jihar Katsina Dukko, wasa ya kusa zuwa ƙarshe, aski ya fara zuwa gaban goshi. Domin kuwa a yanzu haka mutum shida suka rage a wannan wasa na mashin. Zan karanto muku jaruman da suka rage a wannan wasa na mashin domin ku ji, ku yi musu fatan alkhairi. Na san wannan wasa na mashin wasa ne wanda yake yana ɗaukar hankali, kuma wasa ne an fara buga shi an zubar da wasu, wasu kuma suna nan a tsaye. Kamar yadda na gaya muku, akwai mutum shida a ƙasa. Wannan wasa dai ɓangare uku ne, kudu, arewa da gurmaɗa. To a yanzu haka an zubar da kudawa, kudawa babu ko mutum ɗaya da rage, amma akwai mutum uku a Jamus, akwai mutum uku a gurmaɗa. Za mu ce ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Waye zai ɗau wannan mashin tsakanin Jamus da gurmaɗan dambe? Jamus sun ce su iyalan Mamman ne, faɗa ko dambe ko a kwana bayan kanta. Haka kuma gurmaɗa suka ce su fa gurmaɗa ne, ba a kai musu yaƙi. Iyalan gundumi, iyalan Garba taka lafiya, ku sha kunu ku shafa ga ciki, idan ya rage ku zuba ga aljihunku. Kun ji taken gurmaɗa. Jamawa 'yan kallo, gurmaɗa 'yan kallo, wa kuke ganin zai ɗau wannan mashin? Baran karanto muku jaruman da suka rage a wannan mashin, a wannan wasa na mashin, wanda ana ganin cewa zuwa ranar Ladi mai zuwa za a yi final, wanda shi mai girma shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina zai halarci wannan wasa da kansa, zai zo wannan gidan dambe domin shi zai miƙa makullin mashin ga wanda Allah ya ba wa wannan mashin, kuma shi zai miƙa kyauta ta biyu ga wanda Allah ya bashi na biyu, kuma shi zai miƙa kyauta ta uku ga wanda Allah ya bashi kyauta ta uku. Da haka mune wa kowa fatan alkhairi. Duk wanda Allah ya bashi wannan mashin, za mu ce muna taya shi murna, mune masa fatan alkhairi. Jaruman da suka rage a ɓangaren gurmaɗa a wannan mashin shine akwai Buhari Shagon Yalo daga ɓangaren gurmaɗa, akwai Bahagon Yahaya daga ɓangaren gurmaɗa, akwai Dogon Koko Besse, Dogon Koko Besse shi ma na ɓangaren gurmaɗa. Idan muka tafi ɓangaren Jamus kuwa, akwai Salaka Bahagon ɗan Najeriya, shi ne daga ɓangaren Jamus. Akwai Dogon Messi, shi ma daga ɓangaren Jamus. Kun ji jaruman da suka rage a wannan damba ko? To bara ce muku wannan wasa wasa ne wanda yake za mu iya cewa sai an tashi. Ba za mu ce ga wanda zai na ɗaya ba, ga wanda zai na biyu, ga wanda zai na uku, sai dai mu ce Allah ya bawa mai rabo sa'a. Amma bara in nuna muku 'yan wasan ku gansu domin ku yi hukunci da kansu da kanku. Kun ga dai Buhari Shagon Yalo, kun gan shi? Kun gan shi, kun san jarumi ne ko? To ga Dogon Messi, ga shi nan, ku kalle shi da kyau, kun san shi ma jarumi ne? To ina Bahagon Yahaya?
Ga Bahagon Yahaya, shi ma kun gan shi, kun san jarumi ne ko? To, ina Salaka? Ga Salaka, kalli Salaka da kyau, kun san jarumi ne? To, ina Dogon Koko Besi? Dogo na Koko Besi, kun gan shi? Ga Dogon Koko Besi nan, kun gan shi da kyau? Kun ga Dogon Koko Besi? Don haka wannan wasa za mu iya cewa sai an tashi, sai an tashi. Abinda za mu ce dai, Allah ya bawa mai rabo sa'a, Allah sa a yi wannan wasa lafiya a gama lafiya. Fatanmu tsautsayi ko rauni ga kowane ɗan dambe, Allah ya tsare shi, Allah kuma ya kare, ya bawa 'yan wasan nan lafiya, su yi wasan nan lafiya su gama lafiya. Abu na biyu da nake so 'yan kallo mu haɗu da ni da ku mai sharhi akai kuma ba da shawara shine hawa zara ga ɗan dambe. Maybe idan na ce hawa zara, wani bai san me nake nufi hawa zara, amma duk mai kallon, in ka ji wanda ya ce bai san me hawa zara ba, to ba ɗan kallon dambe ne. Abin da nake nufi da hawa zara, ka tari wanda ya fi ƙarfinka a dambe. Taron wanda ya fi ƙarfinka ɗin nan zai iya haifar maka da matsala. Cikin biyu, ko bai buge ka ba, in ya maka rauni an samu matsala, domin ƙila ƙarfinka da nasa ba ɗaya ba ne, ƙila wajen sanin duka da kai da shi ba ɗaya ba ne, ƙila inda zai dake ka ya maka rauni, ƙila kai baka san wannan madokar ba, domin ƙila ƙarfinka da nasa bai zo ɗaya ba. Na haka 'yan dambe, a guji hawa zara a dambe, domin hawa zara ba abin da take haifarwa in ban da kashe ɗan wasa. Ba abin da hawa zara take kawowa in ban da kashe ɗan dambe. Da haka masu kallo, da ni da ku mu haɗu mu ba wa 'yan wasan nan namu shawara, domin ba ma so mu ga ɗan wasa yana cikin wasa a ce yayi rauni. Ba ma so mu ga ɗan wasa yana cikin wasa, yana cikin lokaci, a ce yau yayi deform, baya buga wasa, ko ya ji rauni ko abin da ya kama da haka. Kuma ba jin daɗin mu ba ne. Kamar yadda 'yan wasan nan ba sa jin daɗi, mu ma kanmu 'yan kallo da mu 'yan jarida da muke kawo muku wannan wasa ba ma jin daɗin haka ɗin. Don haka dan Allah, da mu da ku 'yan wasa, musamman shugabannin kallon damben nan, ku dinga ba 'yan wasan nan shawara. Mutum ya guji tarar wanda ya fi ƙarfinsa, ka dinga kama daidai kai, domin ita dambe kana yi ne randa kake, randa in kana yi ne ake bugawa da kai. Randa ba ka yi fa, to sai dai ka zama ɗan kallo. Da haka ka guji kama wanda ya fi ƙarfinka, ka dinga kama daidai kai. Wanda yake kama daidai kai shi zai sa ka yi lasting, ka yi ƙarko har a daɗe ana bugawa da kai. Da haka ne wa kowa fatan alkhairi. Masu kallon mu ɓangaren kudu, Jamus, Gurmaɗa, ne muku fatan alkhairi, musamman wanda suke bibiya ta a tashoshinmu na sada zumunta, musamman tashar mu ta YouTube Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Ku mana following, ku mana subscribing. Da zarar mun ɗora wasannin wasan dambe ko kuma firarraki irin wannan ko kuma sharhi irin wannan na wasa, zai same ku. Haka kuma tashoshinmu na Facebook Matatar Gaskiya, tashar mu ta Instagram Matatar Gaskiya, tashar mu ta TikTok Matatar Gaskiya, haka tashar mu ta X, wato Twitter kenan, ita Matatar Gaskiya. Ku garzaya ku mana following, ku mana subscribing domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni a daidai lokacin da muka ɗora, muka yi sharhi ko muka kawo muku wasanni na dambe ko firarraki da 'yan dambe ko firarraki da masu gidajen dambe ko kuma firarraki ma da 'yan kallo. Ina muku fatan alkhairi. Ina so ku gaya mana wa kuke ganin zai nasara a wannan wasa na mashin. Kamar yadda na gaya muku, akwai Dogon Koko Besse ɓangaren Gurmaɗa, akwai Buhari Shagon Yalo, akwai Bahagon Yahaya. Ɓangaren Jamus akwai Dogon Messi, akwai Salaka. Don haka masu kallo, ku gaya mana a comment wa kuke gani zai zama zakara, wa kuke gani zai zama mabiyin zakara, wa kuke gani zai zama na uku a wannan wasa. Ina muku fatan alkhairi. Ku tare ni a wani shiri na gaba domin kawo muku wani shirin ƙayatacce a kowane lokaci. Ni mai kawo muku wannan shiri, sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Zaka birnin Jega, Jega garin Jada, garin su Baraya, dan ana na ajali.